أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na bayani akan halaye wanda muke kawo muku a wannan zango, munanan ɗabi'u wal iyazu billah, wanda mu ji mu wa'aztu domin mu guje musu domin samun tsira a nan duniya da kuma gobe ƙiyama. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wata ɗabi'a wadda ba ta da kyau, kuma tana ɗaya daga cikin musabbabai ko dalilai na yawan fitintinu da mutane suke ja ma kansu da kuma bala'uka da mutane suke faɗawa a cikin al'amuransu na yau da kullum. Wanda wannan ɗabi'a sai dai wanda Allah ya ji ƙai. Haka wannan ɗabi'a ba mai kyau ba ce, ɗabi'a ce mummuna. Wannan ɗabi'a kuma a yau ita ce son duniya. Son duniya. Me ake ce ma son duniya? Son duniya shi ne mutum ya zama duniya ita ce babban manufar shi, ba wani tunanin gobe ƙiyama. In ya samu kuɗi domin shi hole a duniya kawai, in ya yi aure domin holewar duniya, ‘ya'ya domin holewar duniya, sutura domin holewar duniya, kai kan duka komai nashi duniya ne. Ya zama irin waɗannan da ake ce ma daga duniya wai sai Kaduna, wal iyazu billah, ba tunanin lahira. Lallai ba hana ka so duniya ba, duniya ka so ta amma so matsakaici, kada ta rufe maka ido da abin da ya shafi al'amarin gobe ƙiyama. Mun ji dai duniyan nan ba komai ba ce, da dai wannan duniyar wani abu ce da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa daraja jama'a, da duniyan nan ta zama mai fala-fala, ya kasance ya ji daɗinta. Amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, duniya ba ta zama mai yadda yake so ba, kuma haka Allah ya so. Don mu ɗauki darasi mu gano wannan duniya wata ‘yar tasha ce mutum zai tsaya domin ya gama abin da ya kawo shi ya yi gaba domin zuwa gida matabbaci shi ne gobe a lahira. A nan za mu samu nassoshi na shari'a daga Ƙur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke zargin son duniya ido rufe. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul ƙiyama da cewa akwai waɗanda balla tuhibbuna alhayata ad-dunya, la uqsim bi hadha albalad, la uqsim bi yawm alqiyama wa la uqsim bin nafsi al-lawwama, ayahsabu al-insanu an yutraka izama bala qadirina ala an nusawwiya banana bal la tuhibbuna al-ajila, wannan aya, wa tazaruna al-akhirah. Ɗabi'ar ku, ɗabi'an mutane, tuhibbuna al'ajila, rayuwa wace irin rayuwa? Shine rayuwa magaggauciya, ita ce duniya. Wa tazaruna al-akhirah, kuna barin al'akhira gobe ƙiyama. Lallai kamar da muka ce ya kamata mutum ya yi tattalin duniyar shi, in Allah ya ba shi kuɗi ya yi tattalin su, kada ya yi almubazzaranci, ya yi almubazzaranci kamar da shi ma kada shi maƙo. To amma kada ta zama akbara hammika, wanda yana cikin addu'o'i da mutum ya kamata ya Allah la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablaga ilmina. Haka yau muna ganin Allah yana zargin duniya na cewa wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duniya ɗin nan ba komai ba ce sai me? Sai kaya na ruɗi. Malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbik.
Dukiya da 'ya'ya dukkansu me Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ƙawace-ƙawacen duniya ne, amma abin da ya fi shi ne albaƙiyatu salihat. Malamai suka ce la ilaha illallah, wasu malamai suka ce alhamdulillahi rabbil alamin, wasu suka ce zikrullah. Amma dai albaƙiyatu salihat shi ne duk wani aiki na ƙwarai wanda yake yana da ma'anar sadaqatul jariya. Jama'a, lalle duniya ba a ƙi ka so ta ba, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani: wala tansa nasibaka minad dunya. Kada ka manta waton rabonka a nan rayuwar duniya, ka kyautata shi, ka sa kaya mai kyau, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, ka hau mota mai kyau, ka shiga gida mai kyau, amma kada ya zama shine babban burinka. Kana iya sai da duniyarka, kana iya sai da lahirarka domin ka samu duniya. Dan shi ne cikin zargin duniya wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa: wallahi mal faqru akhsha lakum, wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba, amma abin da nake ji muku tsoro a yalwata muku duniya sai ya zamo ku zo kuna ta tanafusi, kuna ta competition, kuna tserereniya a kanta. Wannan ya gina gida, gidan sama bene hawa 10, wannan ya zo ya ce sai ya yi wanda ya fi shi 15, wannan 20, ai ta dai tanafus. Wannan tserereniya da competition ya ɗauke muku hankali ga mission, babban mission wanda ya kawo ku, babban maƙasudi wanda ya kawo ku shine na biyayya ga Allah da bauta ga Ubangiji. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi yake ji mana tsoro, amma in talauci ne ba komai ba ne. Don haka ashe jaraba ta arziki ta fi hatsari fiye da jaraba ta talauci. Da yawa wani zai faɗa cikin talauci ya iya cin jarabawar talauci, amma jarabawa ta arziki da buɗewar duniya ba kowa yake iya tsallake wannan ba. Don haka har wa yau kamar da muka ce, shi son duniya ba a ƙi shi ba, ka samu abin duniya. Muna ganin cikin addu'o'i na Alƙur'ani Allah ya gaya mana cikin muminai, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wai cikin su wanda zai ce ya Allah ka bani kyakkyawan aiki, ka bani kyakkyawa a nan duniya, gobe kiyama ma ka bani kyakkyawa. Wanda wannan addu'a tana cikin manyan manyan addu'o'i da ake son mutum ya yawaita, shine fala tansa nasibaka minad dunya. Duniya nan ka samu, gobe kiyama ma ya zama iyaka. To amma jama'a, wani irin hubbud duniya ko son duniya ake magana na mutum ya guje shi? Shine son duniya na ido rufe, wanda hankalinka zai tafi, za ka zauɗu, za ka zare, kai kan komi naka duniya. In neman kuɗi kake yi, kai dai ka samu kuɗin, yake halal yake haram ba ruwanka. In ka tashi tun daga safe tunanin ya za a yi ne kai ka zamo ka samu abin duniya. Tunaninka gaba ɗai duniyar ce. In karatu ka yi na boko ne ko na addini, ya za a yi ka juyar da shi ya koma ga hidimar duniya. Jama'a, wannan matsala tana da hatsari, sai wanda Allah ya tsiratar. Wannan son duniya shi ke sa masu cin hanci da rashawa su ci hanci da rashawa domin su samu, su ga sun fi kowa, sun shiga manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci saboda son duniya. Wannan son duniya shi ke sa waɗanda suke ƙarya da munafunci da cuta da yaudara don dai wai duka a tara duniya. Wal iyazu billah. Wannan son duniya shi ke sa wani ya kashe wani, wanda suke rituals, suke tsafe-tsafe da bani Adama, duk meye? Son duniyan ne ke sa wani ɗan wani ya kashe wani wai don ya samu duniya, ya zama gagarabadau a duniya. Sawa'un son wannan duniya ɗin Na abin da ya shafi sarauta ne, ko mulki ne, ko kuɗi ne, ko wani abu dai wanda yana cikin ƙawace-ƙawacen duniya, kamar da muka ji ayar Alƙur'ani ta ambata. Haka jama'a, shi fa son duniya ɗin nan, kamar da muka faɗa, yana ainihin cikin asali na zunubi. Akwai wani hadisi wanda a Imamul Baihaqi ya kawo a cikin Shu'abul Iman, duk da cewa wannan hadisin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yana ganin ma mawdu'i ne, Imam al-Albani ma shi cikin Silsilatul Hadith al-Da'ifa ya kawo shi, ya wafaƙa ma a Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akan wannan cewa da'ifi ne. Amma dai akwai malaman da suka kai wannan hadisi akan matsayin hasan ko kuma hasanul ghairi. Almuhim, ma'ana wannan hadisi ingantacciya ce, shine hubbud duniya ra'asu kulli khati'a. Son duniya shine asali, shine tubali na duk wani kuskure da za mutum zai faɗa ciki. Wanda muka ba da misali, son duniya shi ke sa mai tsafi ya kashe ɗan uwan shi. Son duniya shi ne ke sa mai sata ya je ya yi sata. Son duniya shi ke sa mai yin ƙarya ya je ya yi ƙarya. Son duniya shi ke sa zalunci da sauran duk wasu zunubai. Haka ‘yan uwa musulmi, wannan mummunar ɗabi'a ce wanda magabata suka ji tsoro ƙwarai, kamar irin su Fudail ibn Iyad da sauran magabata. Da za mu ji a ce lokaci zai ishe mu kawo ɗaya bayan ɗaya na maganganunsu akan guje ma duniya, za ka san cewa duniya ba wata aba ba ce wadda mutum zai alfahari gare ta. Duniya don ta buɗe ma mutum ba shi ne ma'auni na Allah yana son mutum ba. Saboda ita duniya Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so. Amma ita gobe ƙiyama wanda Allah kawai yake so zai ba. Ka gano muni na son duniya. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya yi kusa a al'ummomi su zo su kama muku cin kura, wannan ya fisga nan, wannan ya fisga nan, kamar da ka san an aza malmalar tuwo mutane sun zagaye, kafin ka ce kwabo an cinye ta, wannan ya ɗauki loma ɗaya, wannan ya ɗauki loma ɗaya, within no time kaga an cinye ta. To haka lokaci zai zo al'umma musulmi a yi musu haka. Sai sahabbai suka ji tsoro, suka ce, ya Rasulallah, a wancan lokaci da za wa al'umma musulmi haka ba su da yawa ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi suna da yawa, suna da yawa ƙwaran gaske. Amma kun san inda matsalar take? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hubbud dunya wa karahiyatul maut, son duniya da ƙin mutuwa. Kowa bai son ya faɗi gaskiya domin kashe rasa wani abu. Su malamai ba su son su faɗi gaskiya domin abin da ake ba su kada a ba su. ‘Yan majalisar tarayya ba su son su faɗi gaskiya domin kaza. Kai kan kowa saboda wasan wannan duniya. Ba wai ‘yan majalisa ba kawai, ba malamai ba kawai, misali ne kawai, kowa sai wanda Allah ya tsirata. Haka ‘yan uwa, wannan son duniya mu guje shi, mu bi hanyoyi, mu yarda da abin da Allah ya ba mu. Warda bima qasama Allah takun min aghnan nas. Ka yarda da abin da Allah ya raba maka, ka san cewa wallahi duk yadda ka yi rabonka baya wuce ka, duk yadda ka yi abin da Allah bai rubuto maka ba zai taɓa samun ka ba, ba za ka taɓa samun shi ba. Sai ka hutar da kanka. In ya zama ka huta, sai ka samu ƙana'a, wadatar zuci, Allah ya so ka, mutane su so ka. Kamar da wani ya zo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, me zan yi Allah ya so ni, mutane so ni? Yace ka guji abin da ke wajen mutane, sai mutane su so ka. Ka yadda da abin da Allah ya rubuta maka ya baka, sai ka zama Allah ya so ka, ka zama min agnan nas. ‘Yan uwa musulmi, son duniya kuskure ne, amma dai mutum ya saisaita ya ga yadda magabata suka yi da duniya har Allah ya raba su da wannan duniya lami lafiya, Ba tare da sun yi azarbaɓi ba, sun wuce gona da iri. Nan za mu dakata, fatar Allah ya guje mu, ya sa mu guje ma wannan ɗabi'a da sauran munanan ɗabi'u, sai kuma mu haɗu a wata ɗabi'a ta gaba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.